نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 5 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke Wuse 2 a cikin birnin Abuja. Yau insha Allah za mu yi darasi na biyar. In ba manta ba, darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 98 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wato faɗin Allah madaukakin sarki: man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwul lil kafirin. Da haka za mu tashi aya ta 99, faɗin Allah madaukakin sarki: wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Ubangiji ya ce, walaƙad haƙiƙa anzalna mun saukar ilaika izuwa gare ka. Kalmar ilaika a nan ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A baya aya makamanciyar wannan ta gabata cikin haƙƙin Annabi Isa, wata makamanciyarta ta gabata cikin haƙƙin Annabi Isa. Walaƙad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bi rusul wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat. An gane ko? Kaga wancan game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To har sannan Allah madaukakin sarki ya ce, walaqad ataina Musa alkitaba, haƙiƙa mun bawa Annabi Musa littafi. Ko wa idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. To a nan kuma ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin nufi dai kowane annabi an bashi ayatin bayyinat, ayatin bayyinat, ayoyi mabayyana. To kuma a kowane waje mun faɗi me ake nufi da ayatin bayyinat. Na Annabi Isa mun faɗi abin da ake nufi da ayatin bayyinat, na Annabi Musa mun faɗi abin da ake nufi da bayyinatin, hujjoji mabayyana wanda su ne mu'ujizozi guda tara ko sama da haka da Allah ya bashi. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ce abin da ake nufi da ayatin bayyinat ay alamatin wadihatin dalatin ala nubuwatika, alamomi waɗanda suke na fili da dalilai waɗanda suke a bayyane wanda suke nuna tabbas kai annabin Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mafi girman waɗannan ayoyi su ne Alƙur'ani. Domin kowane annabi akwai gagarumar mu'ujiza da Allah ya bashi. Manzo Allah mafi girman mu'ujiza da Allah ya bashi ita ce Alƙur'ani. Ubangiji ya ce wa ma yakfuru biha illa alfasiqun, babu mai kafircewa ayoyin da muka baka mabayyana shine Alqur'ani illa alfasiquna, sai fasikai. Ibn Kasir ya ce wa tilkal ayatu, waɗannan ayoyin hiya ma hawahu kitabullahi, su ne abin da littafin Allah yake kunshe da su, ma'ana Qur'ani kenan, min khafaya ulumil yahud, na daga ɓoyayyen al'amuran Yahudawa wanda ba sa so a sani, amma Qur'ani ya zo yake ta tonawa yake ta fallasawa. Wa mukawwinatu sara'iri akhbarihim, ko wa maknunatu sara'iri akhbarihim, da ɓoyayyen asirai na cikin labarurrukansu. Wa akhbaru awailihim min bani Isra'il, da kuma labaran iyayensu da kakanninsu wanda suka shuɗe na banu Isra'ilawa. To da haka Allah Maɗaukakin sarki ce babu mai musun wannan, babu mai ƙin yadda da wannan sai wanda yake fasiki. Fasiki a nan ana nufin kafiri, wanda kalmar fasiki tana zuwa da ma'anar mutumin da bai kai kafiri ba, an gane ko? Tana kuma zuwa da ma'anar wanda yake ya kai kafiri, ma'ana ya bar musulunci.
Duk wanda ya musun Qur'ani, wannan fasikancinsa ya kai ga kafirci. Amma mutumin da ya yarda da Allah, ya yarda da dukkanin rukunan musulunci, kuma yake aikata wani laifi wanda bai kai ya fitar da shi daga musulunci ba, to in an kira shi da suna fasiki ana nufin mai aikata babban laifi. Kowanne Qur'ani yakan kira shi da suna fasiki. Ubangiji ya kira Iblis da suna fasiki, abin nufi kafiri. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. A wani wajen sai ce illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kaga kenan fasikancin sa kafirci ake nufi. To amma a wani wajen kuma sai Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul fasiqun. Kaga a nan an kasa mutane kenan, fasiki ana nufin wanda bai kai ya kafiri ba. Ubangiji ya ce awa kullama ahadu.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Awa kullama ahadu, lallai duk lokacin da suka yi alkawari, ana nufin su Yahudawa, ahadan kowane irin alkawari, ko babba ko na tsakiya ko ƙarami. Kalmar ahadan a nan an kawo ta nakira littasgir dan a nuna komun ƙanƙantar alkawari. Nabadahu fariqun minhum, sai ka samu wasu daga cikin su sun warware. Ubangiji ce bal aktharuhum la yu'minun, bari dai mafi yawan su ba su da imani. Abin nufi yana daga cikin miyagun ɗabi'un Yahudawa shine warware alkawari, ba sa cika alkawari. In ma sun kulla za su warware, in ma sun kulla za su karya. To wannan malamai suka ce ba ana nufin dukkaninsu ba, wasu daga cikinsu, kuma wasu daga cikin su suka fi yawa masu irin wannan ɗabi'a ta warware alkawari. Domin a ƙarshe Allah ya ce bal aktharuhum la yu'minun, mafi yawan su ba su da imani. Kuma abin da yasa aka ce ba dukansu ba, tunda Allah ya ce nabazahu fariqun minhum, wasu daga ciki ne suke warwarewa. Ashe kana iya samun wasu daga cikin Yahudawa ba sa warware alkawari, kana iya samun wasu daga cikin Yahudawa ba sa cin amana. To amma waɗannan ba su ne masu yawan ba, su ne ‘yan kaɗan a ciki. Amma mafi yawan masu karya alkawari ne, mafi yawan maciya amana ne. Shine Allah ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qindarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Daga cikin Yahudawa akwai wanda in ka bashi amanar ƙinɗarin dukiya mai yawa, yu'addihi ilayka, zai dawo maka da kayanka, babu abin da zai yi ciwon kai cikin dukiyarka, kuma kuɗin komin yawansu. Amma wa minhum, daga cikinsu, man in ta'amanuhu bi dinarin, akwai wanda in kwabo ka bashi la yu'addihi ilayka, ba zai baka ba, illa ma dumta alaihi qa'iman, sai dai fa in ka nace masa, sai dai in ka matsa masa lamba. An gane ko? To da ka ba duka suka taru suka zama ɗaya ba, dan kada wani ya ce to ai ni malam naje Ingila na yi mu'amala da wani Bayahude bai cuce ni ba, ai ni naje Switzerland, ai ni naje kaza. To Qur'ani yana gaya maka komai daki daki ne. Idan ka ga wani Bayahude ka yi alkawari da shi bai saba ba, to ka sani yana daga cikin ƴan kaɗan ɗin da ba sa saɓawa. Amma ka sani kuma mafi yawan su masu saɓawa ne. Me hikimar gaya maka haka? Dan kada wani ƙwaya ɗaya ya maka a daidai ko ya maka alkawari ko bai ci maka amana ba, kai kuma ka tashi ka ce ai duk haka suke. Ba duka haka suke ba. Wanda yake gaya maka wannan mahaliccinsu ne, masanin zuciyarsu. Shi yasa Allah ya ce laisu sawa'a, ba duka suka taru fa suka zama ɗaya ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatillah ana al-layli wa hum yasjudun. To kuma wannan yana daga cikin adalci na Ubangiji. Kaga dai kiyayyar da Yahudawa suke da ita ga Allah, ga addinin Allah, ga annabawan Allah, amma Allah in zai musu hukunci yakan yi musu hukunci na adalci, saboda shi Allah hakamun ne adal, mai hukunci ne da adalci. Yanzu kai idan abu ya fusata ka sai kai kuɗin goro ka ce duka ma, amma shi Allah ba haka yake ba subhanahu wata'ala. Ana sanar da lamba mota mai lambar Katsina DTS 334 AA da kuma wata Abuja Gwagwalada 763 AB da wata Abuja ABC 317 BV. Da haka masu waɗannan motocin sai su je. To da haka dai Yahudawa cikinsu akwai mutanen kirki, cikinsu akwai mutanen banza. To wani zai iya cewa yo ai daman kowa ma haka ne. A'a, ba kowa haka ba ne ba. Abin nufi su An yadda cikinsu akwai mutanen kirki, akwai na banza, amma suwa suka fi yawa? Na banza. Shine a nan Allah madaukakin sarki ce wa bal aktharuhum la yu'minun, mafi yawancin su ba su da imani. Ashe masu imanin kaɗan ne. An gane ko? A wata ayar da ta gabata, qalilan ma yu'minuna, imanin su kaɗan ne. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Ba za ka gushe ba kana ta gamuwa da ha'inai, maha'inta a cikin su, sai ɗan kaɗan. A wata ayar Allah ya ce minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malu. Daga cikin su akwai ƴan kaɗan na gari, amma mafi yawan su ɓata gari ne, lalatattu ne. To sannan hatta ƴan kaɗan ɗin da aka ce a cikin su akwai, ana nufin wanda har yanzu Yahudawan ne akan aƙidar Yahudanci? Ba haka ake nufi ba. Ana nufin kaɗan ɗin wanda suka musulunta daga cikin su. Irin a zamanin Annabi akwai Abdullahi ɗan Salam, jiya mun karanta waye shi. Irin akwai su Ka'abul Ahbari, an gane ko? Ba su da yawa wanda suka musulunta. To irin waɗannan su Qur'ani yake yabo. Allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna wa idza yutla alaihim ayatuna qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimina ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Da haka dai mafi yawancin su lalatattu ne, mafi yawancin su ɓata gari ne. Sai Allah ya ce
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Ubangiji ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi, yayin da wani manzo mai girma ya zo musu daga wajen Allah, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musaddiqul lima ma'ahum, yana mai gaskatawa da abin da ke tare da su na littafi. Ya yadda da Attaura, ya yadda da Linjila, kuma ya yadda da Annabi Isa, ya yadda da Annabi Musa. Amma duk da haka nabaza fariqun min alladhina utul kitaba, sai wasu ɓangare daga cikin waɗanda aka ba su littafi suka yi jifa da kitaballahi, littafin Allah. Littafin Allah a nan idan mun ɗauka da Yahudawa ake, to littafin Allah da suka yi jifa da shi shine Attaura. Idan mun ɗauka da allazina utul kitaba Nasara ake nufi, to littafin Allah da suka yi jifa da shi shine Linjila. Domin dai Allah a nan bai faɗi suna ba, sai ya faɗi sifa, sai ya ce allazina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi. To ai Yahudawa ma an ba su littafi, to amma wanda littafi aka ba su? Attaura. Da haka su ma Ahlul kitabi ne. Nasara ma an ba su littafi, wani littafi aka ba su? Linjila. To shi yasa idan Qur'ani ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, to inda Yahudawa yake yana nufin littafin Attaura, kuma yana nufin mutanen Annabi Musa. In kuma da Nasara yake nufi, to littafin yana nufin Linjila, kuma yana nufin mutanen Annabi Isa. Ma'ana dai kowanne daga cikinsu ana iya kiransa da suna Ahlul kitabi. Kai har mu musulmi ma Ahlul kitabi ne.
Na'am. Ba da lada.
Domin ita kalmar ahlul kitab asali abin da take nufi duk wani al'umma da Allah ya saukarwa da littafi ya aiko mata da manzo. To amma sai dai lakabin Ahlul kitabi ya fi shahara akan Yahudawa, amma Nasara ma suna shiga, musulmi ma suna shiga. An gane ko? To a nan sai malamai suka ce abin da Allah yake magana akai ɗin, Yahudawa za su iya shiga, Nasara ma za su iya shiga. Domin abin da ake magana akai shine ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma dukkansu sun ƙaryata shi.
Na'am.
Falamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Lokacin da manzo Allah ya bayyana, cikin Nasara akwai wanda ba su yarda da shi ba har yanzu ma. Cikin Yahudu akwai wanda ba su yarda da shi ba har yanzu ma. To kaga kenan ashe da su ake. Da haka ba Yahudan da bai yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba yayi jifa da Attaura. Ba Nasaran da bai yarda da Annabi Muhammadu ba yayi jifa da Linjila. To me ake nufi da jifa da ita? Malamai suka ce domin a tarihi ba a taɓa samun wata rana da aka gani da ido ba Yahude ya ɗauki Attaura ya jefar ba. Ba a taɓa samun wata rana a tarihi da aka gani a ido ba Nasari ya ɗauki Linjila ya jefar ba. To amma Allah ya ce sun jefar, shi kuma Allah baya ƙarya.
Na'am.
To Sai malamai suka ce jifa iri biyu ne. Akwai ka jefar da abu jifan da ido ke iya gani, annabzul hissi, jifan da ido ke iya gani. Akwai kuma annabzul ma'anawi, ka jefar da abu amma jifan da ido baya gani. Sai malamai suka ce jefarwar da suka yi jefarwa ce wanda ido baya gani. To me ake nufi da jefarwar da ido baya gani? Suka ki aiki da abin da ta faɗa. To shi littafin Allah ba wai kawai ka ɗauke shi ka jefar da shi shine laifi ba. Ko ka rungume shi ka makale a hammatarka, in dai ya ce a bari ka ƙi ka bari, ya ce a yi ka ƙi ka yi, to daidai kake da wanda ya ɗauka ya jefar. Shi yasa idan ka lura da wannan zaka ga da yawa daga cikin musulmi a yau sun jefar da Qur'ani. Duk da gashi mun rukunkume shi a hammatanmu, mun sa shi a gafaka, duk mun kakkafa a ɗakunanmu, mun rarrataye, la yamassuhu illa al-mutahharun. Yanzu sai ka je kana faɗa da wani wanda ya jefar da Qur'ani, tabbas bai kyauta ba, amma kai ma baka kyauta ba. Abu nawa Qur'ani ya ce kai ka ƙi, abu nawa Qur'ani ya ce a bari ka ƙi ka bari. To da wanda ya wannan da wanda ya wancan duk ɗaya ne, bambancin kawai wancan yayi a ganin ido, wannan kuma yayi a ma'ana, zuciya ce take hango naka, shi kuma ido yana ganin nasa. To da haka Allah yana aibata musu ne a nan akan sun ƙi yin aiki da abin da Attaura ta ce musu na bayanin annabin ƙarshen zamani da yin imani da shi. Su ma sun ƙi yin abin da annabin ƙarshen zamani ya zo musu da shi, sun ƙi yin imani da shi, nasaransu da yahudawansu. To da haka dai mu gane sau da dama Allah yakan yi magana ba da kama suna ba, ta hanyar bayanin sifofi, saboda bayanin sifa ya fi game ma'ana sama da kama suna. Yanzu idan da zan zo in kama sunan wani in ce wane kafiri ne, to kaga iya da shi kaɗai nake. Amma idan na ce me aikata kaza kafiri ne, to kafiran suna da yawa, saboda kila masu aikin suna da yawa, kowa kuma in ya ji sai ya shiga taitayinsa. To wannan shine hikimar Allah subhanahu wataala, a sau da yawa cikin maganganunsa baya kama suna, sai ya faɗi sifa, saboda sifa ta fi gamewa. Kuma a cikin kama suna akwai tozartawa, shi kuma Allah baya son tozarci. Amma a cikin rufe suna da faɗar sifa akwai sitirtawa. To shi Allah sau da dama yakan sitirta bayansa ko da a ce suna aikata laifi, domin fatan za su iya denawa, za su iya tuba. Zaka dai Allah ya ce nabaza fariqun minal ladina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Sai wani ɓangare daga cikin wanda aka bawa littafi suka yi jifa da littafin Allah can bayan bayansu, ma'ana suka ƙi yin aiki da abin da littafin ya ce, ka'annahum la ya'lamuna, kai ka ce ma ba su sani ba. To mutumin da ya aiki da rashin sani, da shi da wanda bai sani ba duk ɗaya, ko ya aiki da son zuciya alhalin ya sani, to da shi da wanda bai sani ba duk ɗaya. Yanzu da wanda ya san Allah ya ce a yi kaza ya ƙi, da wanda shi bai ma san Allah ya ce a yin ba, duk ɗaya ne. Domin me ya amfanin sanin? Aiki. In ba za a aiki da sani ba, da shi da jahilci duk ɗaya. Wa mal ilmu illa bil amal. Da haka a nan Allah yana nuna kaman ma ba su sani ba tare da sun sani. Da haka babu cin karo tsakanin ayoyin da zaka ga suna yaban Yahudawa da ilimi da kuma ayoyin da suke suka su da jahilci. Idan ana yaban su da ilimi ana nuna sun sani, in ana suka su da jahilci ana nufin sun sani sun take sani. Da wanda ya sani bai yi aiki ba da wanda bai sani ba duk ɗaya ne. Domin daman bambancin a cikin ka sani ka yi aiki ne, to tunda ka sani ba ka yi ba, sanin ka ya zama bai da amfani. Da haka shine Allah ya ce ka annahum la ya'lamuna, kai ka ce ma ba su sani ba, alhalin kuma sun sani. Sai Allah ya ce
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في
Imam Suddi yana faɗa kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa dangane da sababin saukar wannan aya, faɗin Allah wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Kala ya ce kanati shayatinu tas'adu ila sama, da shaytanu sun kasance suna hawa zuwa sama, fataq'udu minha maqa'ida lis-sam, su je su samu wasu wajaje su zauna suna kasa kunne suna jiyo maganganun mala'iku. Aljanu sai su je sama. To mala'iku duk da Allah ya wakilta da yin wasu ayyuka a duniya, matattararsu inda suke zaunawa su yada zango kafin su zo duniya su aiwatar da ayyukan a sama ta ɗaya take. Akwai mala'ikun da suke kula da mu safiya da maraice, wasu su kwana da mu, wasu su wuni da mu. Kowane mala'ika da irin aikin da Allah ya wakilta shi. Wani mala'ikan a tawagar masu ɗaukar rai ne, da haka Allah yakan turo su ku je waje kaza ku karɓi rayukan bayi kaza. Wasu mala'ikan masu kula da mahaifar mata ne, Allah yakan tura su ya ce ku je ku kula da kaza da kaza na mata masu ciki har su haihu. Wasu mala'ikan masu raba arziki ne da sauransu, wasu masu saukar da ruwan sama ne. To duk waɗannan mala'ikun suna da tim tim, kuma suna da shugabanninsu masu jagorantarsu. To idan sun zo a sama ta ɗaya suke tsayawa, sai shugabansu ya ce da su to ku suwana da suwana ku tafi kaza, ku suwana da suwana ku tafi kaza. To sai shedanu aljanu kenan sai su je gab da sama ta ɗaya sai su makale, sai su rinka jiyo waɗannan maganganu da mala'iku suke yi na abin da za a zo a yi a duniya kafin a zo a yi. Shine ya ce fa yastami'una min kalamil mala'ika, sai su je su kasa kunne su saurari maganganun mala'iku, ma yakunu fil ardi, na abin da zai faru a duniya, min mautin ko mutuwa ce, aw ghaibin ko wani al'amari ne na gaibu, aw amrin ko dai wani lamari na daban. Fa ya'tunal kahana, to su shedanu idan suka jiyo maganganun sai su tafi wajen bokaye. Su kuma daman suna nan sun ba wa bokaye wuri diddika, sun ba su assignment, duk bokan da ya musu kaza abin da suke so, to su kuma za su rinka taimaka masa wajen cin karansa ba babbaka wajen tsafi da bokanci. To sai su je idan boka ya biya musu buƙatar su yayi abin da suke so, fa yukhbirunahum, sai su rinka gaya wa bokayen, to kuma gobe ma za a yi kaza, gobe ma za a yi kaza, alhalin jiyowa suka yi daga mala'iku. Fatuhaddisul kahanatun nasa, da haka su kuma bokaye sai su rinka gaya wa mutane. Idan an yi rashin sa'a ka je wajen boka sai ya ce maka to gobe kaza zai faru. To wannan shine source na inda suke samun labaran. Fayajidunahu kama qalu, sai kuwa kaga abu ya faru a duniya kamar yadda bokaye suka faɗa. To wani sai ya ɗauka ai su malam ba dama, nan ku ƙarya ne. Falamma amanathumul kahanatu, to lokacin da bokaye suka saki jiki da aljanu suka gazgata su, suke ganin ai aljanun nan ba dama, sun san gaibu, sai abin da suka faɗa ma Allah yake yi. To kadhabu lahum, sai su shedanin suka koma su ne wa bokaye ƙarya. Wa adkhalu fihi ghayrahu, duk magana ɗaya da suka jiyo daga mala'iku kan su zo su faɗa wa boka sai sun ƙara ƙarerai akai, sun yi ƙare-ƙare. Fazadu ma'a kulli kalimatin 70 kalima, duk gaskiya ɗaya sai sun ƙara mata ƙarya 70. Shi yasa ka lura da kyau, in ka taɓa mu'amala da boka ka lura, in kuma baka taɓa mu'amala ba to ka lura da kyau. Kafin boka ya faɗi gaskiya ɗaya sai ya yi ƙarya 70. To amma tasirin gaskiya ne yake sa duk da haka sai a yadda. A shekara ɗaya ya taɓa gaya maka abu ɗaya ya faru, to zai gaya maka 70 ba su faru ba, amma tasirin waccan gaskiyar ƙwaya ɗaya sai ta sa ka yadda cewa ai mai gaskiya ne. Ma'ana wannan yana nuna mana tasirin gaskiya, gaskiya ɗaya sai ta danna ƙarya mai 70. To da ka ya ce faktataban nasu zalikal haditha fil kutubi. To irin wannan labaran na bokaye wanda suke samuwa daga aljanu, an samu wasu gwanaye cikin sanin sihiri sun rubuta su a littattafai. Yanzu duk wani hanyar da ake bi a yi tsafi akwai ta a rubuce a littafi, ko da larabci ko da turanci ko da ma Hausa, duk an rubuta. Ga hanyar da ake bi a wuridi a samu aljani mai kaza, ga hanyar da ake bi a wuridi a samu aljani mai hidima kaza, duk sai aka rubuta. Wa fasha zalika fi bani Isra'il, wannan labari da ire-iren waɗannan littattafai sun watsu a cikin banu Isra'ilawa kan cewa annal jinna ta'lamul ghaiba, ai haƙiƙa aljanu sun san gaibu. Duk aljanin da kake so ya maka hidima ko ya rinƙa maka abu kaza, ga wuridin da zaka riƙe ka lizumta, shi kuma ga abu kaza da abu kaza da zai iya maka. To ana tsaka da cin wannan kasuwar sai Allah ya turo Annabi Sulaiman dan ya zo ya fasa wannan kasuwa ta matsafa, ya fasa wannan kasuwa ta bokaye, ya fasa wannan kasuwa ta 'yan ta'adda. To shine fa ba'atha Allahu Ko fa bu'itha Sulaimanu fin nas, sai aka turo Annabi Sulaiman. Fa jama'a tilkal kutuba. To shi kuma Annabi Sulaiman da ya zo cikin abin da yayi bayan yana wa mutane wa'azi, yana nuna musu cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah, aljanu ƙarya suke, bokaye ƙarya suke yi. To kuma sai ya rinka sawa ana tattaro irin waɗannan littattafai. Fa ja'alaha fi sunduqin, sai ya tara su a cikin wani akwati. Thumma dafanaha, ya zo ya binne tata kursiyihi, a ƙarƙashin kujerarsa ta mulki. To walam yakun ahadun min ash-shayatin yastati'u an yadnuwa min al-kursi illa ihtaraka. Yana daga cikin mu'jizar Annabi Sulaiman, kujerarsa da yake zaune ta mulki, duk aljani in ya matsi kujerar konewa yake yi. Da haka aljanu ba su iya zuwa inda Sulaiman yake ba, ballantana su ɗaga kujerar su buɗe akwatin su fito da wannan littattafan su ci gaba da yaɗa wa mutane, wanda su haka suke so. Wakala kuma tun daga lokacin da Annabi Sulaiman ya ƙwace littattafan ya sa a ƙarƙashin kujerarsa cikin akwati ya zauna, kuma sai ya yi doka a matsayinsa na annabi kuma mai mulki, ya ce la asma'u ahadan yadhkuru anna ash-shayatin ya'lamuna al-ghaiba illa darabtu unqahu. Daga yau doka ce, duk mutumin da muka sake jin ya ce shedanu ko aljanu sun san gaibu sai mun sare masa kai, hukuncin kisa ne a kansa, dan tsare aƙidar mutane da gujewa yi wa Allah shirka. Domin idan ka ce wani ya san gaibu, ka mai da shi fa Allah, ko ka faɗa ko kar ka faɗa, ka daidaita shi da Allah. To da haka Annabi Sulaiman sai ya hukuncin duk wanda ya sake cewa wani ya san gaibu ba Allah ba, za mu kashe shi, ma'ana za mu yi masa hukuncin kisa na yayi ridda. To ana nan ana nan, falamma mata Sulaimanu, bayan Annabi Sulaiman ya rasu, wa zahabatil ulama'u alladhina kanu ya'rifuna amra Sulaiman, malaman da suka san Annabi Sulaiman suka yi rayuwa da shi, sahabbansa kenan na kusa kusa, su ma suka fara karewa a duniya. Wa khalafa min ba'di dhalika khalfun, kuma aka samu wasu sun biyo bayan su wanda su kuma ɓata gari ne, ba mutanen kirki ba ne. To daga nan ne tamassala shaytanu fi surati insan, sai Iblis ya rikida ya zo a sifar mutum. Thumma ata nafaran min bani Isra'il, ya zo wajen waɗansu mutane da adadin su bai kai 10 ba cikin Yahudawa. Faqala lahum, ya ce da su, hal adullukum ala kanzin la ta'kulunahu abadan, kuna son in nuna muku wata taska ta arziki da baku taɓa cin gara basar ta ba har abada? Qalu na'am, suka ce eh, gaya mana. Qala, sai ce da su, fahfaru tahta kursi, ku je ku haka ƙarƙashin kujerar mulkin Sulaimana. Fa dhahaba ma'ahu wa arahumul makana wa qama nahiyatahu, ya tafi da su ya nuna musu inda abin yake, ya ce ku je waje kaza, ku haka daidai waje kaza, a ƙarƙashin wajen za ku fito da wani akwati, a cikinsa za ku samu kundaye da laƙunƙuna na tsafi wanda za ku zo ku ci karanku ba babbaka. To amma da ya je ya nuna musu shi sai ya ƙi kusantar wajen, sai ya ja gefe, saboda ya san in ya matsa kusa da wajen ƙonewa zai yi. Faƙalu lahu, sai suka ce da shi, fadnu, to matso mana. Faƙala, sai ya ce da su, la a'a, ba zan iya zuwa ba, walakin ni hahuna, ni dai zan tsaya a nan, fi aidikum, amma ina tare da ku. Fa in lam tajiduhu, idan ba ku samu ba abin da na gaya muku, kun haka ba ku gani ba, faqatuluni, ku zo ku kashe ni. Fa hafaru, sai ku suka haka wajen, fa wajadu tilkal kutuba, suka tarar da waɗannan littattafai. Falamma akhrajuha, bayan da suka fito da littattafan ne, qala shaytanu, sai shaytan ya ce da su, inna Sulaimana inna ma kana yadbatu al-insa wal shayatina wat tayra bi hadha as-sihr. To sai wa Annabi Sulaiman sharri da kazafi, ya ce to ku sani duk mulkin da kuka ga Sulaiman yana yi, yana mallaka aljanu, yana mallakan mala'iku, yana mallaka tsuntsaye, wannan laƙanin ne. To daga nan ne aka samo duk wani wanda yake so ya gawurta a mulki sai ya tafi neman laƙani. Sarkin gargajiya ne, ɗan siyasa ne, sai ya tafi neman laƙani. Sai a ce masa ga abin da za ka rinƙa yi, ai shine sirrin riƙe mulki. Ba wani sirrin riƙe mulki sama da Allah ya baka, sama da ka tsoraci Allah, shi kuma sai ya mallaka maka bayansa. Amma duk wani laƙani da aka baka da sunan mulki, za a raba ka da Allah ne kai ta shiririta, kuma lokacin da Allah ya ɗiba na mulkin in yayi, in naka ne zai baka, in ba naka ba ne kuma sai ya ƙwace. Nawa ne masu mulkin da suke da zobe da aka ce musu zoben na mulki ne, kuma da zoben aka ƙwace mulkin daga hannunsu? In ɗan siyasa ne, da zoben aka ci zaɓe aka bar shi a kwana. In soja ne, da zoben aka yi masa juyin mulki. Ko a ce maka ga wata falmaran karin kasawa laƙanin mulki ce, kuma da falmaran ɗin aka ƙwace mulkin. In falmaran ɗin ce take ba da mulki, ta riƙe maka mana. To wannan asali propaganda ce ta Iblis. In yana so ya ɓatar da kai, to sai ya nuna maka ga wani abu in kai mulkin ka zai dawama. Da wannan ya ɓatar da Annabi Adamu. Wa qala, wannan ita ce propaganda da yawa Annabi Adamu lokacin da yake so ya fitar da shi daga aljanna. Yace ya Adamu, Akwai wata bishiya zan baka laƙani tana nan a aljanna, duk mai mulki in ya ci ta mulkinsa baya ƙarewa, kuma baka tsufa, kuma baka kaza, baka kaza, baka kaza. To Annabi Adamu tare da annabin Allah ne, amma ɗan adam ne, Allah yana so ya sunnanta daga nan ‘'ya'yansa suka koya. Adamu ya yadda cewa ga wani laƙani da mulki baya ƙwacewa, ga kaza ga kaza. Ubangiji ya ce fa akala minha fa badallahu ma sawatuhuma. Adamu da matarsa Hawwa'u suka yadda. To ashe kenan kaga ɗan adam ɗabi'arsa ce sanya dawwama a mulki. To amma Allah bai yi wani wanda zai dawwama ba. Inda ana dawwama kai ya zo kanka? Zai zo kanka ba. To da ka dai shedan ya musu wannan rudin, ya ce musu to ku sani Annabi Sulaimana ma wannan laƙanin muka bashi, shi yasa ya riƙe mulki, shi yasa kuma duk wanda zai ce zai baka laƙanin mulki, dan Allah shi ya zama mai mulkin ma. In kura tana maganin zuwa ta yi kanta ma. Kuma wallahi ya fi ka san jiniyan nan in dai gaske ne, ya fi ka san ya zama abila. Amma wallahi sai ka rasa ina hankalin mutane yake tafiya. Kuma wanda zai baka laƙanin mulki shi zai ce zai baka kila ka zama gwamna ko ka shi ko mai unguwa a garin su fa bai yi ba, ko mai unguwa bai ba. Shine Allah ya ce am lahum nasibun minal mulk fa idhan la yu'tuna an-nasa nakira. Inda dan adam ke bawa dan adam dan uwansa mulki, wallahi daidai da nasilin gashi ba zai baka ba. Sai ya naɗa kansa, in ya gama sai ɗansa, in ya gama sai jikansa, in ya gama sai kaza. A ƙarshe ma a baƙin cikin ɗan adam sai ya karya kujerar dan kakkai.
Ba da lada.
To amma mulki kayan Allah ne. Shi yasa Allah bai ba wa kowa mulki ba, duk da musulmi su ne nasa, amma bai ba su mulki ba, ma'ana ya zama su suke bayarwa. A'a, in musulmi ke mulki arne ba zai taɓa yi ba, in arne ke ba da mulki musulmi ba zai taɓa yi ba. Amma Allah sai ya bar kayansa. Wata rana kuna ji kuna gani ya ba musulmi, wata rana kuna ji kuna gani ya ƙwace ya ba kirista, wani ma wani lokaci ma ya ba ma guje. Shi yasa Allah da zai magana akan mulki sai ya ce ganin dama ta ne, tu'til mulka man tasha'u, ina ba da mulki ga wanda na ga dama, ko ya so ni ko ya ƙi ni, ko ya yadda da ni ko bai yadda da ni ba, in shi na yadda ya mulkin shi zai yi. Kuma yau inda a ce kiristoci za su gane musulmai ne kaɗai suke mulki, wallahi kowa musulunta zai yi don ya mulki. Inda musulmi za su gane kirista ne kaɗai ke mulki, wallahi da yawa za su yi ridda su koma don su yi mulki. Inda duk an gane maguza ne kaɗai suke mulki, sai ka zama ba maguje za ka yi mulki, wallahi duk mutane maguza za su zama don su yi mulki, saboda san da ɗan adam yake wa mulki. To amma dai sai Allah subhanahu wataala ya bar mulki a hannunsa. Da aka karkara yadda da cewa akwai wani laƙani da ke ba da mulki ko kuma wani laƙani da zai sa mulki ba zai ƙare ba. A'a, mulki kayan Allah ne. Da laƙani ba laƙani in ya baka tabayu, da laƙani ba laƙani in ya ƙwace ta ƙwatu, subhanahu wata'ala. To da haka dai shedan shi ya fara kawo wannan propaganda ta ƙarya cewa ai Sulaimanu da laƙani yayi mulki, ba maganar annabta, ba maganar mu'jiza, ba maganar baiwar Allah. Thumma ɗara, daga nan da ya gaya musu wannan sai tashin sa ya tafiyarsa, wa zahaba, ya tafiyarsa ya ba su. Wa fasha fin nasi, daga nan ne labari ya yaɗu a cikin mutane anna Sulaimana kana sahiran, cewa wai Annabi Sulaimanu matsafi ne. Mulkin da yayi ba mulki ne na annabta ba, ba mulki ne da mu'jiza ba, a'a tsafi ne ya bashi mulkin. To shine wattakhazat banu isra'ila tilkal kutub, daga nan ne Yahudawa suka ɗauki waɗannan littattafai suka ci gaba da yaɗa su a duniya suna ɓatar da mutane. To shine Allah ya saukar da waɗannan ayoyi dan ya ƙaryata wannan magana da yarfa da aka yi wa Annabi Sulaiman. Shine Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Kuma yana daga cikin laifin Yahudawa sun biye wa wannan jita-jita da shaidanu suka yada game da mulkin Annabi Sulaiman. An gane ko? Kalmar ma tatlu ai ma taqra'u, sun bi abin da shaidanu suke karantawa, suke yadawa, suke propaganda da shi ala mulki Sulaiman, dangane da yarfa ga mulkin Annabi Sulaiman. To kalmar ash-shayatin a nan wasu malamai sun ce shaidanu ana nufin shaidanin aljanu, domin asali Iblis ya fara faɗan wannan propaganda, shi ya fara wannan sharrin. Yace ai Annabi Sulaiman da wannan sihirin da wannan lakanin ya mulki mutane, ya mulki aljanu, ya mulki tsuntsaye. To da ka sai mu ɗauka shayatin bisa ga wannan fassara shayatinul jinni ake nufi, shaidanin aljanu. To amma waɗansu malaman suka ce a'a, shaidanin da Allah yake nufi a nan su ne malaman Yahudawa waɗanda suka karɓo propaganda daga wajen Iblis, su kuma suka ci gaba da yaɗa ta. Domin kamar yadda na faɗa mana a darasin baya, Akwai shedanu a mutane, akwai shedanu a aljanu. Ita kalmar shedanci din sifa ce. Aljani yana sifantuwa da ita, mutum ma yana sifantuwa da ita. Me yake nufi da shedanci? Shine kangara. Duk wanda ya kangare cikin mutane ko ya kangare cikin aljanu sunansa shedan. Daga shatuna ne, bi ma'ana ba'uda. To haka nan kuma idan malamai suka zama ɓata gari a cikin al'umma, to ana kiransu da suna shedanu. Shi yasa malaman Yahudawa Allah ya ta kiransu da suna shedanu. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Shayatin a nan ana nufin shugabannin su na bata, malaman su fandararru wanda suke batar da su. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'din, kaga su ne shayatin din idan shashin su yake banta da shashi. Shine Allah ya ce wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. To da haka Ubangiji ya ce sai suka ba abin da shedanin mutane da shedanin aljanu suke yadawa dan batanci ga mulkin Annabi Sulaiman. Sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaimanu, da dai Sulaimanu bai kafarta ba. To a nan malamai suka ce a madadin Allah ya ce Sulaimanu bai yi tsafi ba, sai ya ce bai kafarta ba, dan ya nuna maka tsafi kafirci ne. A madadin Ubangiji ya ce wa ma sahira Sulaimanu, tunda magana ake akan sihiri ko, amma sai ya ce wa ma kafara Sulaimanu, Sulaimanu bai kafirta ba. Abin nufi yin kafirci, yin sihiri kafirci ne, bokanci kafirci ne, mai zuwa wajen boka kafiri ne, musamman wanda bokan zai gaya masa kuma ya yadda har ya je ya aikata. Amma inda ka je kawai ya gaya maka baka yadda ba, to punishment ɗinka sai ka yi kwana 40 kana sallah Allah bai karɓa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan aw kahinan lam tuqbal lahu salata 40 yawma. Duk wanda ya je wajen boka ko mai duba sai yayi sallah ta kwana 40 Allah bai karɓa ba. To abin tsoron shine in ka mutu a lokacin kuma fa, ma'ana ka mutu kafiri. Amma idan ka je wajen boka ko ɗan duba ya ce maka kaza, ka ce haka ne kuwa malam, ni ma kuwa na gani, to shikenan ka bar musulunci ko baka je ka aikata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu fi ma yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je wajen ɗan duba ko wajen boka ko wajen gobe da nisa ko ma wani suna za a iya gaya masa a gaya masa, amma in ya faɗi magana ka yadda to ka bar musulunci. To kaga kenan hukuncin a shari'ar Annabi Sulaiman da shari'ar mu duk ɗaya ne, ba bambanci. A shari'ar Annabi Sulaiman ma wanda ya je wajen boka kafiri ne, wanda ya tsafi kafiri ne. To haka ma a shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji ya ce walakinna shayatin kafaru, sai dai su shedanu sun kafirta, yu'allimuna an-nasa sihra, saboda suna koya wa mutane tsafi. Da haka ka koyi tsafi ko ka koyar duk ɗaya ne, kafirci ne. In ka koya ka zama kafiri matuƙar ka yi aiki da shi, in ka koyar ka zama kafiri. Ubangiji ya ce lallai shaidanu sun kafirta saboda suna koyar da mutane tsafi. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, kuma ba a saukar ba akan wasu malakaini, mala'iku guda biyu, bi Babila, a ƙasar Babila, Haruta wa Maruta, wanda ake kira da suna Haruta wa Marut. Ma'ana cikin ƙaryar da su aljanu suka yada ko su malaman Yahudawa suka yada don su ƙarfafa abin da suke na ɓarna na koyar da sihiri, sai suka ce ai sihiri ma asali Allah ne ya saukar da shi, shi ya koyar da mutane, shi ya ce a yi. Sai suka ƙirƙiri wani labarin ƙarya, suka ce akwai wani gari a Iraki sunansa Babila, wanda da Turanci ake ce da shi Babylon, gari ne mai tarihi, nan ce mahaifar Annabi Ibrahim. Suka ce wai a wannan garin ma ai Allah ya taɓa aiko wasu mala'iku guda biyu, sunan ɗaya Haruta, sunan ɗaya Maruta, wai suka rinka koya wa mutane tsafi saboda Allah yana so a yi tsafi, ai tsafi ba laifi ba ne. To shine Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini, ƙarya suke, ba mu saukarwa da wasu mala'iku guda biyu ba, bi Babila, a garin Babila, Haruta wa Maruta, masu sunan Haruta da Maruta, ƙarya suke, ƙirƙirar labarin suka yi. To sai zama ma ɗin nan ta wa ma unzila alal malakaini ma ce manfiya, tana korewa ne, ma'ana abin bai faru ba. To amma waɗansu malaman daga cikin malaman tafsiri suka ce ma ɗin ma ce mausuliya, bi ma'ana allazi, abin nufi eh abin ya faru, amma ba ya faru ba ne dan a yi, ya faru ne dan a gane illarsa a guje masa. Ma'ana cikin hanyoyin da Allah ya bi dan ya nuna tsafi ba daidai ba ne a duniya bayan aiko Annabi Sulaiman, to.
Kuma Allah ya saukar da wasu mala'iku guda biyu a garin Babila, su kuma waɗannan mala'ikun suna nuna wa mutane ne tsafi don su gane bambancin sihiri da kuma mu'ujizar annabawa. Domin ita mu'ujizar annabawa idan baka san tsafi ba sai ka ɗauka da boka da annabi duk ɗaya ne. Yanzu ku kalli tarihin Annabi Musa, duk abin da mutanen Fir'auna suke na tsafi irinsa Annabi Musa yake yi, amma bambancin nasu tsafi ne, nasa kuma fa mu'ujiza ce. Su ma suna jefar da igiyoyi su zama macizai. Fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilaihim min sihrihim annaha tas'a. Idan yanzu matsafan Fir'auna suka jefa igiyoyinsu, suka jefa sandunansu, sai kaga sun zama macizai. To shi ma kuma Annabi Musa in ya saki tasa sandar, ita ma sai kaga ta zama maciji. To kaga in baka gane bambanci tsakanin mu'ujiza da tsafi ba, sai ka ce Musa ma matsafi ne, domin ai abin da matsafan suke yi shi yake yi. To amma akwai bambanci. Shi Musa mu'ujiza ce, Allah ne ya aiko shi, su kuma wannan rufa'ida ne, wasu abubuwa suke yi na saban Ubangiji wanda Allah ya hana, sai Allah da ganin damarsa ya bari abin ya yi, ba wai don hakan ba ne ba. To da haka suka ce yana daga cikin hanyar da Allah ya bi don ya nuna wa mutane gaskiya su bambance tsakanin tsafi da mu'jiza, shine ya saukar da wasu mala'iku guda biyu a wannan garin, domin yana daga cikin garuruwan da tsafin ya yi tasiri a cikinsu, mutanen garin suka kifi akan tsafin da aikata shi, shine mutanen wannan gari na Babila. To shine sai Allah ya tura musu mala'iku guda biyu suna wayan musu da kai, suna nuna musu in tsafi ne ga yadda ake yi, amma duk abin da kaga ba haka ba ya faru to ba tsafi ba ne, mu'jiza ce.
Na.
Idan matsafi ne baya yin kaza sai yayi kaza sai yayi kaza, an gane ko?
Na.
Amma annabi shi yana yin kaza yana yin kaza kuma ba tsafi ba ne ba. Bambancin na fili da zaka iya ganewa, zaka samu shi matsafi tantagaryen mutumin banza ne, baya sallah, yana yin wasu abubuwa na saƙo manya, kuma tare da haka yana yin abin yana yiwuwa.
Mm.
Matsafi ne ma'ana baya sallah, amma kuma yanzu zai ce sama ta yi wani abu kuma sai ta yi. Baya bauta wa Allah, amma kuma zai yi wasu abubuwa wanda ba mai iya yin su sai Allah. To amma su ko mu'ujiza ta annabawa zaka samu masu yin su ne fiyayyin bayan Allah, su ne jagaba a wajen bautar Allah. Da ka ɗa'a su ga Allah ce ta sa Allah yake hore musu su yi abin yayu. Amma shi kuma wancan tsantsagwaron saɓansa ne ga Allah bisa ga istidraji, Allah yake ba shi dama in yayi abin yayu. To wannan yana daga ciki, kamar yadda da haka ake gane bambancin waliyan Allah da waliyan shaiɗan. Shi waliyin Allah tsantsan biyayya ce ga Allah ta sa ya zama waliyi, shi kuma waliyin shaiɗan tsantsan kangarewa Allah ce ta sa ya zama waliyin shaiɗan. To amma dukansu Allah sai ya jarabci mutane da su. Shi waliyin Allah sai kaga Allah ya ba da dama a wani lokaci wani abu na ban mamaki ya faru a hannunsa. To shi ma kuma waliyin shaiɗan ta hanyar tsafi da sihiri sai Allah ya yadda wani abin na ban mamaki sai ya rinka faruwa a hannunsa. To amma kai mai imanin ƙwarai da ka ga mutum fanɗararre yana yin wasu abubuwa na ban mamaki, to ka san tsafi ne, matsafi ne, shaiɗani ne, shaiɗanci ne, ba zai ruɗe ka ba. Yanzu ku kalli abin da Dujal zai zo yi a ƙarshen duniya. Kwatankwacin abin da Annabi Isa yake yi duka Dujal zai zo yi. Annabi Isa yana tada matacce, Dujal zai zo ya tada matacce. Annabi Isa yana yin wasu abubuwa na ban mamaki, Dujal zai zo ya yi. To amma a lokacin idan aka bar Dujal yana cin karansa ba babbaka, zai ɗauki hankalin duk mutanen duniya. A take zai kama mutum ya kashe, ya yanka shi gida biyu, rabi can rabi nan, kuma ya haɗa shi ya tashe shi kuma ya ci gaba da tafiya. A tsakiyar rani manzo Allah ya ce zai zo ana tsakiyar rani, amma zai kalli sama ya ce ta yi ruwa kuma ta yi ruwa, kuma ya ce wannan ruwan ƙasa ta fito da tsirrai yanzu, a take ai shuka, a take tsiron ya fito kuma a take a ci. To idan Allah yana so ya ƙure shi ya gama da shi sai ya dawo da Annabi Isa. Annabi Isa shi zai zo ya fatattake shi, shi zai zo ya kashe shi. Daga nan ne za a gane shi ashe ɗan jabu ne. Annabi Isa shi ne ya zo da mu'jiza ta gaskiya, shi ne ya zo da abu na gaskiya, shi ne garanti gangariya, shi ne jano.
Na.
To da haka dai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce da kuma abin da muka saukar bisa ga mala'iku guda biyu bi Babila a garin Babila, Haruta wa Maruta, wanda ake kiransu da Haruta da Marut. Waɗansu malaman suka ce kalmar Haruta da Maruta a madadin Jibrilu ne da Mika'ilu. Suka ce kalmar Haruta da Marut a yaren mutanen Babil shine a madadin mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il. Domin suka ce mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il su Allah ya saukar don su zo su wayar da kan mutane su rinka gane bambanci tsakanin tsafi da kuma tsakanin mu'ujiza.
Wannan bisa ga kira'ar jumhur kenan, wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Ko mu ce ma ɗin korewa take, ba a yi ba, don haka abun ma ƙarya ne, babu shi, ruɗu ne kawai na Yahudawa cewa ai ma Allah ne yana son ai tsafi har ma ya saukar da wasu. Ko kuma mu ɗauka eh abin akwai shi, amma a babin fitina Allah ya saukar da mala'ikun ne don su wayarwa da mutane kai don su gane. To wannan kuma sai in mun ɗauka cewa ma ɗin mausuliya ce da ma'anar allazi, ai wallazi unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. To amma akwai kira'ar da take karantawa wa ma unzila alal malikaini a madadin malakaini, domin idan ka ce malakaini a larabci kana nufin mala'iku guda biyu, daga almalaku ne, malaku shine mala'ika in ka yi wa lamun ɗin fataha malak. Amma idan ka ce malik to ya zama sarki bi kasrin lami. To akwai kira'ar da take karantawa wa ma unzila alal malikaini, da abin da aka saukarwa wasu sarakuna guda biyu. Suka ce sarakuna ne guda biyu ba wai mala'iku ba ne ba, wanda aka yi su a garin Babila, sunan ɗayansu Haruta, sunan ɗayansu Marut. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su dama suke mallakar mutane ta hanyar sihiri, amma ba wai don goyon bayan sihirin ba, sai don rusa shi, don a rinka nuna wa mutane kun ga yadda ake yi, to ga yadda abin yake, rufa'ida ne ba gaskiya ba ne ba. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, kuma ba sa iya koyar da, ba sa koya wa wani daga cikin mutane hatta ya kula, har sai sun ce da shi inna ma nahanu fitnatun, to ka sani mu dai jarrabawa ce Allah ya turo mu mai muku dan mu wayan muku da kai ku gane bambancin sihiri da kuma mu'jiza. Fala takfur, kada ka kafirta. Cewa kada ka kafirta abin nufi kada ka yi tsafi, domin yin tsafi kafirci ne. Shi ma a nan a madadin a ce fala tashar, kada ka yi tsafi, sai aka ce fala takfur, dan a nuna maka yin tsafi da yin kafirci ɗaya ne. Duk wanda ya yi tsafi ya kafirta. Ubangiji ya ce fa ya ta'allamuna minhuma, sai mutane suka koma suna koya minhuma daga wajen su wa'ancan sarakuna guda biyu ko wa'ancan mala'iku guda biyu. An gane ko? To wannan idan mun ɗauka akan maɗin can ta korewa ce ba a yi ba, to fa ya ta'allamuna ballantana ma suke koya minhuma daga wajensu, ma'ana kenan duk yanzu zancen korewa ake yi. Amma idan mun ɗauka ma ɗin mausuliya ce da ma'anar abin ya faru, fa ya ta'allamuna har ma suke koya, tabbatarwa kenan, minhuma daga wajensu, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da suke raba tsakanin miji da mata da shi. Ma'ana yana daga cikin abin da matsafa suke koyarwa na tsafi ko suke cin kasuwarsu da shi na tsafi shine raba tsakanin masoya, musamman mata da miji, musamman ɗa da uba, musamman ɗan uwa da ɗan uwa, musamman uba da ‘ya'yansa. Za ku ga yana daga cikin mafi girman abin da sihiri yake yi na ɓarna a cikin al'umma, raba tsakanin masoya. Kana da matarka kuna zaune lafiya, kawai sai ka ji ka daina santa, ka ji in ta matso kusa da kai wari take, warin jaɓa ko warin masai irin masan nan na gargajiya. Wannan duk yana daga cikin aikin tsafi. Duk turaren da za ta sa na duniya kuma ba za ka ji ƙanshinsa ba, ko ka rinka ganin halittarta tana canjawa. Idan wani ne zai ganta zai ga kyakkyawar mace, amma in dai kai ne za ka ganta sai ka ga ta koma wata halitta tana baka tsoro. Duk wannan yana faruwa. Ko ka ga iyaye da 'ya'ya ba a ga maciji, a madadin ƙauna da soyayya da aka sani tsakanin ɗa da uba, amma ya zama uba baya son 'ya'yansa ko su ba sa son ubansu. To wannan duk yana daga cikin abin da matsafa suke cin karensu ba babbaka da shi. Da aka fa ta'allamuna minhuma, har suke koya daga wajensu su Haruta da Marutan, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da za su ke raba tsakanin miji da mata da shi. Shine abin da ake kira da a Hausa farraku, ko a ce an yi masa kurciya, ko an ce a ce an musu farraku. To da ka sihiri yana iya sa ka so abin da ba ka so a asali, ko ka ƙi abin da kake so. Shine abin da a larabci suke ce da shi sarfu da adafu. Sihirin da yake ƙulla soyayya shine aqaf, shine da Hausa Bahaushe yake cewa bi ta zaizai. Ka ji kana son wance kamar hankalinka zai fita, kamar ranka zai fita. Kaga mutum yana kuka yana wallahi malam ba zan iya rayuwa ba sai da ita, ba lafiyarsa kalau ba. Sihiri ne. Kuma hanyoyin da ake bi a yi su mugayen hanyoyi marasa kyau, marasa kyau, babu tsoron Allah a ciki. Guba za a baka, gubar da in ka ci sai ka mutu, amma sai a yi maka sihiri da ita.
A sa mata su rinka taro jinin al'adarsu su ne wa maza zoɓa rodo da shi suna sha, su ne wa mazan su miya da shi suna sha. To sai a ɗauke hankalinka a gigita ka a kanta. In ba ita ba a duk duniya ba ka ganin wata mace. Dukkan mata a wajen muni ne in ba ita ba. Sai ta sa ka zagi iyayenka, sai ka iya faɗa da kowa, ka gigice, baka cikin hayyacinka. To wannan yana faruwa, wannan ba ƙarya ba ne, yana faruwa. Amma dan yana faruwa yana nufin daidai ne? Ba daidai ba ne. Duk wanda ya wannan ya kafirta, ya bar duk imani. Allah ya tsare mu.
Amin.
To da idan mun ɗauka akan cewa tabbatarwa ake, to hannan yana faruwa. In kuma mun ɗauka a kira a farko cewa bai ma faru ba, to fa ya ta'allamuna minhuma, bare ma su rinka koya daga wajen su, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abin da za su raba mutum da matarsa da shi. Ba a yi ba, a yi ba, duk ƙarya ce. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Amma ku sani matsafa ba su isa su cutar da wani ba da tsafin su sai in Allah ya ga dama. Duk tsafin mai tsafi idan Allah bai ga damar tsafin yayi tasiri ba, ba zai yi ba. Abinda wannan yake nunawa shine duk da an ce akwai tsafi, duk da an ce tsafi yana yi, amma yiwuwarsa ba ta yiwuwa sai da yardar Allah. Hikimar cikawa da wannan ayar shine kada ka ji an ce ai tsafi yana yiwa, ai matsafa suna kaza, mata suna kaza, yanzu gaba ɗaya tsoron ka ya koma kan matsafa. A'a, tsoron ka ya tattara a wajen Allah. Tsafin mai tsafi bai da tasiri sai da izinin wa? Allah. Shi yasa Allah ya ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku tsorace su, ni za ku tsorata. Domin duk tsafin mai tsafi in ban yadda ba tsafin ba zai ba. Duk sharrin mai sharri in ya nufo ka da sharri, in Allah bai yarda sharrin ya ci ka ba, ba zai ci ka ba. To ashe kenan Allah ya kamata ka ji tsoro, Allah ya kamata ka nemi mafaka a wajensa, Allah ya kamata ka yi riko da shi don ya tsare ka daga sharrin abin da ba za ka iya ba. An gane ko? To shi yasa a shari'ar musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu zikirrukan da in dai mun lizumce su, tsafin mai tsafi baya tasiri a kanmu. Kaɗan daga ciki yawan karanta suratul baqara. Manzo Allah ya ce ta'allamu suratul baqara fa inna ta'allumaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-batala. Ku koyi suratul baqara, ku rinka yawan karanta ta. Duk mai karanta suratul baqara matsafa ba sa iya tasiri a kansa. Sai kaga ana tayi ana tayi amma ka ki huduwa saboda kayi riko da zikiri. Amma matuƙar zaka zamo kabewa, to duk wukar da aka soka maka sai ta shige ka. Me zaman ka kabewa shine ya zama baka zikirin Allah, ba zikirin shiga gida, ba zikirin fita, ba zikirin kwanciya bacci, ba zikirin tashi, ba zikirin cin abinci. Kuma matsafan nan waɗannan lokutan suke tami. Wani tsafin ta abincinka za a shigar maka da shi, wani tsafin sai kana kwance bacci sannan zai zo maka. To shine hikimar zikirorin. Manzo Allah ya ce duk wanda zai kwanta bacci sai karanta ayatul kursiyu, Allah yana turo mala'ika ya zauna a kanka ya gadin ka. Duk matsafan da suka turo maka aljani ba zai iya komai a kanka ba. Waɗannan mala'ikun sai su rinka korarsu. Amma a ka'idar in baka ambatan Allah to su mala'iku ba za su zo kusa da kai ba, nesa suke da kai. To in suna nesa da kai kuwa duk wani aljanin da aka aiko maka sai ya zo ya bige ka, sai ya zo ya shige ka. Shi yasa Allah ya ce lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Shi bawa na ƙwarai muna sa masa masu tsaro ta gabansa da bayansa suna tsare shi da ikon Allah. Su ne mala'iku da Allah yake sa su suke kula da mu. To da haka lalle mu riƙe zikirin Allah, wannan shine maganin dukkan wani sharri, shine maganin dukkan wani tsafin mai tsafi. Amma wallahi matuƙar ba haka ba, to wannan duniya da kake gani tana da rigingimu da yawa, wanda baka tsammanin zai nufo ka da sharri sai ya nufe ka da shi. Kuma kar ka ɗauka tsafin nan wai sai ka tara wani kuɗi mai yawa ne ake baka. A'a, ita hasada ba ta kaɗan ba ta yawa, ba a raina maƙiyi.
Na'am.
Ku je ku tambaya ku ji mafiya mugun tsafi wanda suka fi cutar da mutane a tsafi, kuɗin da ake ba su ba mai yawa ba ne ba.
Sosai.
Wani bokan sai ya ce ka kawo naira 25, kawai ka kawo 20 ɗin guda, silai 5 ɗin canjajju, saboda tsabar shu'umanci. Aljanu ne suka sa shi haka. Da ya shigo birni in ka bashi 500 sai ya wannan mugun tsafin, sai ka ga an haukata mutum, an sabota mutum. So da dama za ka ji ana cewa mutum daga kasuwa ya bar kasuwar, da ɗan kasuwa ne mai nasibi, amma yanzu hanyar kasuwar ma baya so, an raba shi da ita. Wannan kes ɗin da yawa yana faruwa a Kano.
Zaka ga iyaye suna faɗa, malam ɗanmu ne ya tashi mai nasibi, mai kaza, mai kaza, amma yanzu kwata-kwata ya tsani kasuwa, hanyar kasuwar baya so. Da yana juya manyan kuɗi, to kawai an kore shi daga kasuwar. Kuma wallahi kakka ɗauka wani tsafin gaske ne ko wani kuɗi aka je aka kashe masu yawa. To amma koma menene dai, sakacinka na zikirin Allah shi yake ba da ƙofar a samu damar a yi maka haka. Da haka ya ƴan uwa, ba wai sai cuta ta same mu mu tafi afujajen neman magani ba. Rigakafi ya fi magani.
Na'am.
Su waɗannan zikirarrukan in ka riƙe su rigakafi ne, maganin kar ai kar a soma. Amma kana tsammanin to ai ba komai, ai in ma sihirin ya kama ni ai akwai masu ruƙiya. Ka kiyaye kanka, maganin kar ai kar a soma kawai. In an kai an fara maka ruƙiya ai ta ɓaci, ai ta ɓaci. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Da haka dai Ubangiji ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, ba sa iya cutar da kowa da tsafin nasu sai inda yaddar Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, kuma suna koyar abin da yana cutar da su baya amfanar da su. Domin duk abin da zai sa ka rabu da addininka, ko me ka samu cutuwa kai ba riba kai ba. To shi matsafi ko me zai samu ta hanyar tsafin, ko kuɗi nawa zaka bashi, sakamakon ya rabu da Allah, ya rabu da addini, wannan abin cutuwa yayi ba amfanuwa yayi ba. Shine ma'anar wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Ubangiji ya ce wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Hakika sun san wannan abin da suka siya na tsafi, to hakika ya gadan musu da ba su da rabo a lahira. Duk mutumin da yake tsafi ko ake masa tsafi ko ya yadda da matsafa, to ya sani a lahira bai da rabo. Abin nufi kafiri ne, kuma in ya je ba yi da wani rabo a lahira na alkhairi ko na aljanna sai dai wuta. Ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Irin waɗannan su ne waɗanda ba su da komai a lahira sai dai wuta. Allah ya tsare mu.
Amin.
Ubangiji ya ce wala bi isa ma sharu bihi anfusahum, tir da abin da suka saiwa kawo kansu da kansu, law kanu ya'lamuna, inda a ce sun sani. Ma'ana abin da suka yi ba su kyauta wa kansu ba. Farkon wanda suka fara cutarwa kansu ne ba waninsu ba. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa ikhtalafa an-nasu fi hadha al-maqam, dangane da faɗin Allah wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta, kamar yadda na faɗa mana malaman tafsiri sun samu saɓani a wannan waje ta fuskar fassara. Fa dhahaba ba'dhum, wasu sun tafi akan cewa ila anna ma nafiya, ma ɗin nan korewa take yi. A anil lati fi qawlihi, ya ce ina nufin wacce take cikin faɗar Allah wa ma unzila alal malakaini, korewa take, tana nufin ba a yi ba. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi Abu Abdullah ya ce ma nafiyatun, ma din korewa take yi ba wai tabbatarwa take ba, abin nufi ba a yi ba. Da haka ƙaryata Yahudawa take yi waɗanda suka ƙirƙiri labaran ƙarya don su ja hankalin mutane akan zuwa ga yin tsafi. Sai ce wa ma'atufun ala qawlihi, kuma an ɗora ta ne akan wa ma kafara Sulaimanu, ai wa ma kafara Sulaimanu, Sulaimanu bai kafurta ba, wa ma unzila alal malakaini, kuma ba a saukar wa wasu mala'iku guda biyu ko sarakuna guda biyu ba. Ibn Kasir ya ce wa zalika, abin da ya faru kuwa, annal Yahuda, cewa Yahudawa kanu yaz'umuna, sun kasance suna riya annahu nazala bihi Jibril wa Mika'il, ai mala'ika Jibril da mala'ika Mika'ilu su suka kawo sihiri duniya dan a koya a iya, kuma dan a ci gaba da neman tsari ko neman taimako ko neman sa'a, kamar yadda zaka ji masu yi suna cewa. Fa akdhabahumullahu, dan haka Allah ya karyata su. Wa ja'ala dhalika imma li'anna al-jam'a yutlaqu 'ala al-ithnayn, wa ja'ala qawluhu Haruta wa Maruta badalan min ash-shayatin, da haka sai sanya faɗin Haruta wa Maruta badal ne na shayatin. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru. To shayatin a nan su ake nufi dai da Haruta wa Maruta, ma'ana Haruta da Maruta sun kafurta, wanda su ake nufi da shaydanu bisa ga wannan kira'a tafsiri ta fuskar farko. Qala Ibn Kasir ya ci gaba da cewa wa sahha dhalika imma anna lil jam'i anna al jam'a yutlaqu ala al ithnain, zai yi ai wannan fassara din kuma za ta samu karbuwa, kuma a ɗauka cewa Haruta da Maruta badal ne na ashayatin, duk da cewa kalmar shayatin jam'i ce, amma Haruta da Maruta musanna ne. Sai ce domin a larabci musanna ma'ana mutum biyu, yutlaqu alal jam'i ko aljam'u yutlaqu alal ithnain, ana iya ba su lamirin jama'a da yawa. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu.
In tatuba, kaga Allah yana magana ne akan musanna. Faqad sagat qulubukuma a madadin qalbakuma, ana maganar musanna kuma sai aka juya jam'i, domin a larabci mutum biyu ma jam'i ne. Ithnani fama fawqa jama'a. Allah yana magana akan matan annabi biyu, Nana Aisha da Nana Hafsa. In tatuba, in kun tuba ko biyun. To amma sai ce faqad sagat qulubu, wanda qulubu jam'i ne, da sai ce faqad sagat qalbakuma. To saboda su larabawa biyu da jam'i duk ɗaya ne, domin jam'i yana farawa ne da biyu a wajensu. Shine Ibnu Kasir ya ce kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ya ce fa in kana lahu ikhwatun aw li kulli lahuma aw li kaunihima lahuma atba'un. Fa in kana lahu ikhwatun, idan dan mamaci yana da ƴan uwa, abin nufi yana da ƴan uwa biyu mace da namiji, sai aka kawo lamirin jam'i a madadin lamirin musanna. Ibn Kasir ya ce wa rawa Ibn Jarir bi isnadihi min tariqil Awfi an Ibn Abbas. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito da sanadinsa ta hanyar Aufi zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda.
Amin.
Dangane da faɗin Allah wa ma unzila alal malakaini. Ibn Abbas ya ce yaqulu lam yanzilillahu sihra, lam yunzilillahu sihra, Allah bai saukar da tsafi ba. Da haka Ibn Abbas ma ya tafi akan cewa ma ɗin nan manfiya ce. Sai yake cewa qala ma anzalallahu alaihi masihra, Allah bai saukar da tsafi ba ga mutum biyu ko ga mala'iku guda biyu. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ce fa ta'wilul ayati ala hadha, dan haka fassarar ayar zai kasance bisa ga haka. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana min as-sihri wa ma kafara Sulaimanu wala anzalallahu sihra ala al-malakaini. Sun bi abin da shaidanu suke faɗa game da ɓatanci ga mulkin Annabi Sulaimana na jingina masa tsafi. Sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaimanu, Sulaimanu bai kafirta ba, wala anzalallahu sihra alal malakaini, kuma Allah bai saukar da tsafi ga wasu mala'iku ko sarakuna guda biyu ba. Walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra bi Babil Haruta wa Marut. Sai dai su kafirai, shaidanu ne suka kafirta suka koma suna koyar da mutane sihiri a garin Babila, Haruta da Maruta. Ma'ana garin Babila wanda su shedanin su ne Haruta da Maruta, shedanin da suka koyar da tsafin. Da aka ya ce fa yakunu qawluhu bi Babila Haruta wa Maruta min al-mu'akhkhar alladhi ma'anahu al-muqaddam. Da aka fadar Haruta da Maruta a tafsirin, in an ɗauki wannan fuskar zai zama an jinkirta abin da ya kamata a gabatar ne. Mana a madadin walakinna Haruta wa Maruta kafaru yu'allimuna an-nasa sira, sai aka ce walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sira wa ma unzila ala al-malakaini bi Babil Haruta wa Marut. Ibn Kasir ya sake cewa fa in qala lana qa'il, to idan mai faɗa ya faɗa kuma fa ya ce kaifa wajhu taqdimi zalika, to ta yaya kuka yi gaba da baya da wannan, kuka ɗauki wancan kuka kai gaba wancan kuka dawo da shi baya? Ƙila sai a ce da shi wajhu taqdimihi, yadda aka yi kwan gaba kwan bayan shine ayyu qala, a ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana min as-sihri, lallai sun biye wa abin da shaidanu suke yadawa game da batanci a mulkin Annabi Sulaimana na jingina masa tsafi. Wa ma kafar Sulaimanu, ka Sulaimanu bai kafirta ba. Wa ma anzalallahu sihra alal malakaini, kuma Allah bai saukar da tsafi ga wasu mala'iku bi ba. Walakinna shayatin kafaru, sai dai shaidanu ne suka kafirce, yu'allimuna an-nasa sihra, suke koya wa mutane sihiri, bi Babila, a garin Babila. Suwaye shaidanin? Haruta wa Maruta, su ne Haruta da Maruta. Ibn Kasir ya ce fa yakunu ma'aniyan bil malakaini Jibril wa Mika'il, da haka sai ya zamo cewa abin da ake nufi da malakaini a nan shine mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu, wanda su suke riya cewa wai su Allah ya saukar dan su koyar da tsafi. Ibn Kasir ya ce li anna saharatal Yahudi, domin matsafan Yahudawa, fi ma zukira, cikin abin da aka ba da labari, kanat tazumu, sun kasance suna yadawa anna Allah anzala sihra ala lisani Jibril wa Mika'il, Allah shi ya saukar da tsafi bisa ga harshen mala'ika Jibril da harshen mala'ika Mika'ilu ila Sulaiman ibn Dawud, bisa ga annabi Dawud dan Annabi Sulaiman dan Dawud. Fa akdhabahum Allah bidhalika, dan haka Allah madaukakin sarki ya ƙaryata su cikin haka. Wa akhbara nabiyahu Muhammadan anna Jibril wa Mikala lam yanzila bi sihrin, kuma Allah ya gaya wa annabinsa Muhammad cewa mala'ika Jibril da Mika'il ba su saukar da tsafi ba. Wa barra'a Sulaiman alaihi salam, kuma Allah ya wanke Annabi Sulaiman, amincin Allah ya tabbata gare shi, mimma nahaluhu min sihiri, na daga abin da suka jingina masa na tsafi.
Ibn Kasir ya ce wa zahaba kathirun min salafi, da yawa daga cikin magabata sun tafi ila annahuma kana malakaini min sama. A wani tafsirin cewa Haruta da Maruta wai wasu mala'iku ne guda biyu a sama. Wa annahuma unzila ila al-ardi, wai an saukar da su zuwa ga duniya. Fa kana min amrihima ma kana, abin da ya faru da su kuma ya faru. Wa ala hadha, to idan muka ɗauki wannan tafsiri na biyu kan cewa wasu daga cikin malamai suna ganin cewa an yi wasu mala'iku guda biyu masu suna Haruta da Maruta da a sama suke, daga baya Allah ya sauko da su duniya. To yadda abin yake dan mu taƙaice, suka ce wai wasu mala'iku ne guda biyu a sama. Su waɗannan mala'ikun ba sai wa ‘'yan adam uzuri. Duk lokacin da wani ɗan adam ya yi laifi sun rinka zarginsa kenan a sama. Yanzu wani Allah ya maka kaza, ya maka kaza, kuma kai kaza. To shine sai Allah ya ce da su, kuma abin da ya sa ba ku yi ba, dan ku halittar da ne muku ba irin ta ɗan adam ba ce. Ɗan adam na sa masa sha'awa, na sa masa cin abinci, na sa masa gajiya, na sa masa kaza, ku ko dubban muku wannan ba. Mala'ika baya sha'awa ko ta abinci ko ta mata, baya sha'awar tufafi, baya sha'awar gidan zama, baya gajiya in yana aiki. To shi kwa ɗan adam duk waɗannan abubuwan su suke daƙile shi, suke sa yake saɓo. Wani laifin ko baka so ka yi, in kana son wata buƙatar taka ta biya sai kaga sai ka yi. To wannan yasa su waɗancan mala'iku ba su yi wa ‘'yan adam uzuri. Sai Allah ya ce to shikenan, kuma bari ku gani, bari in gwada ku. To wai shine sai Allah Maɗaukakin sarki su ma sai ya sa musu sha'awar abinci, ya sa musu sha'awar mata, ya canja halittarsu ta zama kamar ta mutane, sai aka sauko da su duniya. To shine da aka sauko da su duniya suna tafiya ko a garin da aka ajiye su, sai wata mata kyakkyawa a garin sai suka saba da ita. To shine wai ana nan ana nan matar har ta rinjaye su, suka kai ga yin zina da ita, amma da sharaɗin cewa za su ba ta wani laƙani, wanda wannan laƙanin wai da shi ne ake hawa sama a sauko. To kaga wannan magana ta fi kama da abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori, a ce mala'ika yayi wannan. To shi yasa da yawa daga cikin malamai, shi kansa Ibnu Kasir da ya kawo maganganun a ƙarshe sai ce amma wannan magana duk ƙarya ce, tatsuniya ce. Ya za a yi mala'ika ya haka? Idan ka yarda da wannan labarin to ka rusa da yawa daga cikin ayoyin Alƙur'ani, ayoyin da suke nuna mala'iku ma'asumai ne, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To da dai Ibnu Kasir ya ce duk da wasu daga cikin malamai suna ganin cewa wannan maganar an yi, to amma dai ba dole ya zama yadda suka faɗe ta ɗin nan ta fuskar labari cewa haka ya faru ba. Zai iya yiwa a samu waɗansu mala'iku da Allah zai saukar da su don jarrabawa, amma mustahili ne a ce mala'ika ya zo ya saba wa Allah, domin asalin halittar da Allah ya ma mala'iku ba sa saba wa Allah. Duk da su masu ƙoƙarin tabbatar da abin sai suka ce yo ai tunda ya zama jarrabawa to ai hakan zai iya faruwa. Suka ce ai misali kamar Iblis ne, wai Iblis ai asalinsa daman shi ma mala'ika ne, daga baya kuma ya fanɗare Allah ya masa kaza kaza. To wannan kuma maganar ita ma tana da nisa, domin ba inda Iblis ya taɓa zamowa mala'ika. Iblis ba mala'ika ba ne ba, sai dai ya rayu cikin mala'iku. Da haka duk da ya rayu cikin mala'iku, amma akwai ɗabi'un da suka bambanta shi da na mala'iku. Su ba sa saɓo, shi yana yi, daman shi ba ɗan cikinsu ba ne. Domin Allah ya ce illa Iblisa kana minal jinni. Kamar kai ne ka je wata ƙasa kana baƙo, a ƙasar 'yan ƙasar suna kiyaye doka da oda, kai kuma sai ka saɓa. Wannan baya mai da kai ɗan ƙasar, tunda daman ɗan cirani ne kai, kuma kai tunda baka san ƙasar ba ko kuma baka damu da ita ba, zaka iya saba dokar ƙasar. Amma su 'yan ƙasa kuma ba za su saba dokar ƙasar su ba, kila saboda suna kishinta ko makamancin haka. To da haka dai wannan kissar bata tabbata ba kuma ba gaskiya bace ba. Abin da ya nufi cewa waɗannan mala'iku ba a yi su ba, labarin ma ƙarya ne idan mun karanta da ƙira'ar malakai ne. Amma idan mun karanta da ƙira'ar malikai ne, sarakuna guda biyu, to zai yiwu an yi su, domin su waɗannan mutane ne, zai iya yiwa su aikata abin da aka faɗa. To amma ko su ɗin ma sai ya zama a babin jarrabawa, suna wayar da kan mutane ne don su ganar da su ga sihiri ga kuma abin da ba sihiri ba. Ibn Kasir ya ce wa anil Hasan al-Basri annahu qala fi tafsir hadhihi al-aya. Hasan al-Basri ya faɗa game da tafsirin wannan aya ta ma unzila alal malakaini, ya ce na'am unzila al-malakani bis-sihri li yu'allima an-nas al-bala'a allazi arada Allah an yabtaliya bihi an-nas. Tabbas an saukar da wasu mala'iku guda biyu da sihiri, amma fa ba dan su zo su yi ba, wai dan su rinka nuna wa mutane bambancin da ke tsakanin sihiri da mu'jiza, kuma dan su gaya wa mutane fa Lallai jarrabawa ce Allah madaukakin sarki ya jarabce su da ita. Fa akhadha alaihimul mithaqa alla yu'allima ahadan hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Da haka Hasan al-Basri ya ce sai dai Allah madaukakin sarki yayi alƙawari da su kar ku koya kowa tsafi har sai kun ja masa kunne cewa fa kar ka yi. To a nan ne wasu malamai suka ce kenan ya halatta ka koyi tsafi ko da ba za ka yi ba. Koyan ba laifi ba ne, yin shine laifi. Domin wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. To amma akwai malaman da suka ce wannan ba daidai ba ne ba, maganin kar ayi kar a soma. Yanzu akwai mutumin da zai iya tsafi amma baya yi, to amma in ya shiga wata wahala sai yi. To da bai koya ba fa da an zauna lafiya. Waɗansu malaman suka ce a'a, ai ana iya koyar sharri dan a san shi a guje shi. Min babi alimtu sharra la li sharri lakin litawaqihi. Kakan koyi sharri dan ka san shi ba dan ka aikata ba. To amma dai magana mafi inganci koyan tsafi kafirci ne. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ya ce kana akhadha alaihi ma alla yu'allima ahadan hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Allah dai yayi alkawari da su wa'ancan cewa kar ku koya wa kowa face sai kun gaya masa mu fa an turo mu ne dan jarrabawa, da ka kar ka aikata, ko ka koya to ka bar kayanka. Wa qala Suddi, Suddi ya ce idza atahuma insanun yuridu sihra, har idan wani mutum ya zo wajen su yana so su koya masa sihiri, wa azahu, sukan fare masa wa'azi. Wa qala lahu, su ce da shi la takfur inna ma nahnu fitna, kada ka kafirta, ka sani mu jarrabawa ce Allah ya turo mu. Ibn Kasir ya ce wa qad istadalla bi hadhihi al-aya, ko wa qad istudilla bi hadhihi al-aya ala takfiri man ta'allama sihra. A ƙarshe dai malamai sun kafa hujja da wannan aya akan kafircin duk wanda ya koyi tsafi. Wastushhida lahu bil hadith alladhi rawahu al-hafiz Abu Bakr al-Bazzar, kuma malamai suka dada kafa hujja da hadisin da Imam al-Bazzar ya rawaito an Abdullahi, daga Abdullahi dan Mas'ud, kala ya ce man ata kahinan aw sahiran fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya je wajen matsafi ko mai duba ya koyi wani abu daga wajensa ya gasgata shi, to ya kafirta. Da ka koyan tsafi haramun ne, yin tsafi ma haramun ne. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa Imam Muslim ya rawaito daga Jabiru dan Abdullahi dangane da faɗin Allah fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Matsafa suna koyar da abin da ke raba tsakanin miji da mata na sihiri, ko suna yin tsafi don su raba tsakanin masoya. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Jabir ya ce inna ash-shaytana la yada'u arshahu alal ma'i. Shaytan yana zuwa ya dora kujerar mulkin sa akan teku, domin shaytan sarki ne, yana da talakawansa kuma yana da fada, sai dai fadarsa akan teku take. To kullun shaytan yakan je ya zaman fada akan teku ake zama. To shine manzo Allah yake thumma yab'athu sarayahu fin nasi, idan an yi zaman fada yakan tura mutanensa shedanu su shiga duniyar mutane dan batar da su da kuma cutar da su. Fa aqrabuhum indahu manzilatan a'zamuhum indahu fitnatan, wanda yafi bawa awad yake girmamawa shine wanda yafi yin barna a duniya. Waya ji'u ahaduhum, sai kaga ɗaya daga cikin shedanu ya zo gabansa ya faɗi yayi gaisuwa, fa yaqulu, sai ce ma ziltu bi fulanin hatta taraktuhu wa huwa yaqulu kaza wa kaza, ban gushe ba ina ruɗawa ne har sai da na sa shi ya koma yana faɗar kalma da kaza da kaza na shirka ko na zagin Allah ko na zagin Annabi. Shedan idan ya ji wannan fa yaqulu, sai ya ce da shi la wallahi ma sana'ata shay'an, baka burge ni ba. Ma'ana ko shirka aka yi shi shedan bata fiye burge shi ba, duk da babban laifi ce, amma wani laifi shi yafi burge shi. Waya ji'u ahaduhum, wani shedanin zaka ga shi ma ya zo yayi gaisuwa, fa yaqulu, sai ya ce ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa bain ahlihi, ban rabu da wani ba har sai da tunzura shi ya rabu da matarsa. Kala manzo Allah ya ce to idan shedan ya ji haka fa yuqarribuhu, sai ya ce yawwa kai daidai, zo nan. Sai ya matsa masa waje akan kujerar mulki, sai ya ce zauna nan, sai ya ce daga yanzu ka zama cikin yan hannun dama. Ma'ana daidai da faɗin Allah fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Hassan al-Basri ya ce da Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, ya ce qala na'am, ƙwarai kuwa tsafin mai tsafi bai isa ya cutar da kai ba in Allah bai yadda ba. Sai ya ce man sha Allahu sallatahum alaihi, wanda Allah ya ga dama ne yake ba matsafa dama su cutar da shi. Wa man lam yashi illahu lam yusallit ko lam yusallat, wanda ku Allah bai ga dama ba sai kaga an yi tsafin an yi tsafin Amma baka ma san ana yi ba. To yana daga cikin abin da yake taimakawa tsafi ya gagara huda ka, ya zama kullum kana cikin karatun Qur'ani. Bal ba wai ma tsafi ya huda ka ba, aljanu gaba ɗaya Allah rufe idonsu yake, ba sa ganin ka. Akwai wani boka da ya taɓa tuba, ya daina tsafi, ya daina bokanci. Sai ake tambayarsa, cikin ayyukan bokanci da kai lokacin kana boka, kana kafiri, na tura wa mutane aljanu da ake saka kai, wani aiki ne ya fi baka wahala? Sai ce aiki ƙwaya ɗaya ne, shine tura aljani ga wanda yake karatun Ƙur'ani. Ya ce wallahi na sha tura aljani ya je ya shiga jikin wani ko ya cutar da shi. Ga mutumin fa ni na gan shi ko ina ganin sa, amma aljanin sai ya zo ya ce min, to ai wannan mutumin ma babu shi a duniya kwata-kwata, mu mun duba mun duba ba mu gan shi ba. A ƙarshe aka gano ashe faɗin Allah wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura ita ce take aiki. Ma'ana in dai kana karatun Qur'ani, to gaba ɗaya ma aljanu Allah shafe idan su yake, ba sa ganin ka. Da haka wani ya turo ma aljani kana bacci, in ya zo ba zai ganka ba. To da haka mu riƙe lazumin karatun Alqur'ani, a ce ko da yaushe rana kar ta fito ta faɗi musulmi bai karanta Qur'ani ba ko shafi ɗaya, ba wai iya karatun sallah ba. To matuƙar mutum zai rinka wannan, in Allah madaukakin sarki ya so zaka zauna lafiya. Allah madaukakin sarki sai ya tsare ka daga dukkanin wani sharri. Allah madaukakin sarki ka tsare mu daga dukkan sharri wanda muke gani da wanda ba ma gani. Mu cike da aya ɗaya shikenan. Walau annahum.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce walau annahum, ina ma dai a ce su matsafa da waɗanda suke koyan tsafi don su cutar da wasu, da ma amanu, imani suka yi, suka mai da hankali akan abin da zai haɓaka imaninsu, suka mai da hankali akan abin da zai gyara rayuwarsu ta duniyarsu da lahirarsu, ya gyara alaƙarsu da mahaliccinsu, wattaqau, kuma su kiyaye dokokin Allah, lamathubatun, aida an saka musu da sakamakon da min indillahi zai zo daga wajen Allah, khairun, mafi alheri. Duk wani abu da kake jin zaka samu ta hanyar tsafi ko sihiri, da imani kai da Allah, wannan imanin ya fi maka shi alheri. An gane ko? Kalmar lamathubatun malamai suka ce masdari ne, ana kaddara masa fi'ili wanda aka shafe. Takadirin shine aila usibu masubatan, da an saka musu da wani gwaggwaban lada min indillahi, daga wajen Allah, khairun, wanda ya fi musu alkhairi, law kanu ya'lamun, ina ma dai a ce sun sani. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.